Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban labarinku na 'yar aikin karuwai, wanda Asma Baffa ta wallafa. Akwai masu ƙorafin idan mun ɗora ba sa samu da wuri. Abin da za ku shi ne ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Taɓa alamar ƙararrawar sanarwa shine da mun ɗora shiri za a sanar da ku. Muna ɗorawa za a sanar da ku. Ni ne naku Auwal Asa, yanzu za mu shiga cikin shirin kashi na 32. Ga masu buƙatar a yi musu tallace-tallace kuma, sai ku kira ko saƙon WhatsApp a 07037795317. Zan yi amfani da wannan damar in sanar da ku katafaren shagon downloading ga masu buƙatar audio na duk littattafan da muke karantawa da ma wasu littattafan da kuke buƙata na Hausa Novels ko fina-finan Indiya fassarar Hausa ko fina-finan Hausa da ma dukkan fina-finan da kuke buƙata. Ku garzaya shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa, ko ku kira shi a 07089441071. Kar ku manta shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa. Maryam Mairo yayar Gaji wani ɗan daba ne a school ɗinsu, ya ce yana son ta, ita kuma ba ta son sa ko kaɗan har suka gama school suka dawo gida bai san garinsu ba. Sai yanzu Najib ya samu adres ɗinsu, mugun ƙaunar Mairo yake amma ta ƙi son sa, ko waya ya yi mata ba ta ɗagawa. Gaba ɗaya ran Najib ya ɓaci cikin yaransa 'yan daba suka je har gidan dagaci cikin dare suka sace Mairo. Gwaggo sai ihu suke yi bayan tafiyar 'yan daba a motarsu. Cikin daren mutane suka cika maƙil ana jajanta musu. Gwaggo tana ta faman kuka tana na shiga uku Mairo ta, 'yan kidnapping ba su san zafin haihuwa ba, wallahi da sun sani da ba su saci ɗan wani ba. Dagaci saboda duk yaransa ya fi ƙaunar Mairo shi ma sai da ya yi kuka. Mairo kuwa sun shaƙa mata abu ba ta san ina take ba. Har cikin garin Kaduna inda Najib yake gidansa ya sa aka kai ta wani flat mai ɗan kyau cikin bedroom ya kai Mairo tare da kwantar da ita a saman gadonsa. Ya sa Mairo a gaba yana bulbula mata sigari. Mairo tana bacci sai washe gari wurin 11 na safe ta farka da kuka. Ido huɗu ta yi da Najib a zaune a gabanta sanye cikin gajeren wando baƙi da singileti. Najib baƙi ne kyakkyawa masha Allah. Mairo tsoro ya kama ta ta ce, Najib, ka yi wa Allah ka mai da ni gidan iyayena. Ta rushe da kuka. Sigarin da ke hannunsa ya kashe cikin muryarsa ƙatuwa ta 'yan daba ya furta, kin san ina son ki Mairo, ki yarda ki aure ni, ko mai kike so zan yi, zan daina abin da ba kya so. Mairo ta ce, Allah ya kiyaye, wallahi ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma har abada ba zan so ka ba. Murmushin yaƙe ya miƙe ya ce, ki yi wanka ga toilet nan, ni ma na yi wanka. Ya fice abinsa. Mairo ganin ba sarki sai Allah, ta miƙe ta shiga toilet ɗin. Fes da shi kuwa ta ga sabon brush ta ɗauka ta yi sannan ta yi wanka tare da ɗaura alwala. Tana fitowa ya shigo ɗauke da abinci da kaya kala uku a leda. Ya ajiye mata tare da ficewa ya barta. A gurguje ta duba kayan ta ga dogayen riguna ta ɗauki ɗaya ta saka sannan ta zauna ta ci lafiyayyen abincin da ya kawo mata. Sai da ta gama ta koma saman gadon ta kwanta tana hawaye. Shigowa daga shi sai boxers yana murmushi ganin har abincin ta ci ya ce ko kefa. Wata allura ya ɗauko a saman madubi ya zuƙa. Mairo ta zaro ido tana wai me za ka mun? Ba zan cuce ki ba, ki sani daɗi za mu ji. Mairo ta miƙe za ta gudu ya damƙo ta tana hannunsa ya riƙe ta da ƙarfi tana ihu sosai ya yi sauri ya kama hannunta ya riƙe ta ta ko'ina sannan ya mata allura a damtse. Nan take jikinta ya wani sanyi ya saki motsi ma kasawa ta yi. Tana ji tana gani ya ɗauke ta ya ɗora ta saman gado ya zare mata kayan jikinta gaba ɗaya. Komai nata ya bayyana a waje Ƙirjinta a cike tantsam, gigicewa ya fara kissing ɗinta a baki. Mairo sai dai hawaye kawai, amma ba za ta iya komai ba. Ƙirjinta yake murzawa yana tsotsar bakinta sosai, cike da ƙauna ya ruɗe yana aika mata da saƙonni tana jin komai. Tun ba ta jin daɗi har ta fara jiki da jini, kasa taɓuka komai ta yi sai daɗin kawai take ji. Hawaye na zubo mata kamar famfo. Haka ya samu ya buɗe ƙafafunta ya shige ta a hankali ya dinga ragargazar daɗinsa yana ihu yana furta dukkan kalaman da suka zo bakinsa. Ita kuwa Mairo zafi da azaba ya sa ta ɓarke da mahaukacin kuka, amma ba kuzarin ƙwala ihu. Ya daɗe yana abu ɗaya har ya samu gamsuwa. Dama shi kan bar shi wajen daba da shaye-shaye. A mata sai sama-sama, idan baya son ki ba zai kwanta da ke ba, amma matuƙar son ki ya ɗarsu a ransa, to gwara ma ki so shi a ɗaura muku aure, idan ba haka ba zai nema ta hanyar banza. Baban Najib likita ne babba kuma babarsa lecturer ce, shi kaɗai suka haifa. Sai abin da yake so, iyayensa kawai sai dai su ba shi kuɗi. Karatun ma shi digiri ya a makarantarsu, su kuma Mairo NCE. Ya ƙi yin aiki, ya ƙi sana'ar komai, sai dai a ba shi kuɗi da motarsa mai tsada. Asalinsu 'yan Jigawa ne amma a Kaduna suke zaune. 'Yan mata uku ya taɓa su kuma dukkansu sai da ya dinga yin sex da su. Ɗaya dama 'yar duniya ce, shi yasa take yin family planning, bata samu ciki ba har ta yi aure. Ita kuma ɗayar shi ya lalata ta har ciki ya mata ya kai ta aka zubar, ta samu miji ta yi aure. Mairo kuwa sanda yake mata na aure ne amma ta ƙi yarda sam. A can ɓangaren dagaci da yana shirin zuwa a yi wa Rabia asiri ta koma neman maza da aurenta, yanda za a sake ta har abada, sai katsam aka sace masa Mairo har gida. Shikenan ya daina zancen Rabi'a gaba ɗaya, suka bazama wajen malamai suna ta faman ba da kuɗi Allah ya fito da Mairo. Gaji tun da ta ji labari ta zo gida tana cewa tun bikin Rabi da na ce zan zo na ci ubansu, sai ɗan birni ya ce idan na fita a bakin aurena shi ya sa ban zo ba. Yanzu Mairo shi kenan, yanzu haka tana can ana jibgarta. Suna ta jimami kwananta 2 sannan ta koma gidan mijinta. Dagaci yana tsaye ya kalli arewa ya tsira wa sama ido, kawai abin duniya ya masa zafi, yana son Mairo fiye da komai a duniya. Hawaye ne ya ɗigo masa ya goge da sauri, jin yaransa maza sun shigo gida da gudu suna faɗa masa baba maciji ya sari Audu babban ɗansa a maza. Dagaci ya bazama ya fice da sauri tare da Imrana da ƙaramin. Suna zuwa suka iske Audu a kwance yana lumshe ido. Dagaci ya ce, yaushe abin ya faru? Tunda kuka ga ya sare shi ai sai ku taho gida. Ya ɗauki Audu ya wuce da shi wani ƙauye gabansu kaɗan inda ake ba da maganin maciji. Gwaggo tana ganin su Imrana ta ce, ya Audun? An tafi da shi wajen magani. Anta amarya ta ce, ai maciji ne ana warkewa, ana ba shi magani za ki ga ya warke. Gwaggo ta ce, eh, ai ya taɓa cizon Ladi mai aure ita ma a gona kamar Auduna, kuma gashi ta warke. Dagaci yana zuwa aka dinga bawa Audu maganin maciji yana amai. Dama amai ake so yayi, ya dinga zazzaga amai kamar ba gobe har Audu ya fice a hayyacinsa ya fara suma. Mai magani abin ya ɗaure masa kai ya ce, ai yana amai da yawa ai shi kenan, amma suma yake. Aka ɗauko ruwa aka shafe Audu, ko minti 5 ba a yi ba Audu ya ce gagarin kuna. Dagaci ya ce ya mutu. Ya tashi a fusace ya shaƙi wuyan mai magani ya dinga dukansa a baki da hanci. Sai da yi wa mai magani jina-jina, mutane suka shigo da gudu ana kawo ɗauki. Matan mai magani ta fito ita ma tana kuka. Dagaci ya ce, wallahi kai ne ka kashe min yaro. Masu rabon faɗa suka ce kwanansa ne ya ƙare ba magani ba ne. Macijin ya daɗe da cizonsa ba a ɗauki mataki ba. Dagaci ya ce, wallahi ƙarya ne ba ruwan Allah, shi ne ya kashe min yaro. Ya dinga zazzaga bala'i da zagi iri-iri, ya yi fatali da magungunan bawan Allah, ya yi fata-fata da kayan da ke ɗakin mai magani. Kowa yana kallonsa har ya gama. Sannan ya juyo ya nuna mai magani da yatsa ya ce, zan dawo kanka, wallahi tun da ka kashe min yaro sai na ɗauki fansa, sai na kashe ka, ni ne ajalinka. Ya ɗauki gawar Audu ya goya a bayansa, mutane suna Allah ya shirya, ya fice. Ya hau mashin ɗinsa sai gida. Gwaggo da Anti Amarya suna ganin gawa da sauran yaran suka fara zandama ihu a unguwa, dama a ƙauyen haka ake yi. Kowa ya san an yi mutuwa a gari. Tuni labari ya cika gari, Gwaggo tana kuka har da dirza goshinta a saman siminti. Tana wayyo Allah na shiga uku Auduna. Audu ba ƙaramar wahala na sha ba da cikinsa.
Haka haihuwarsa na ci azabar da ban taɓa ji ba. Wayyo Audu, na shiga uku, na lalace. Ita kuma Anta Amarya sai ta leƙa gawar Audu ta dawo ɗakinta da sauri ta ce, "O Audu nawa, yaro sarkin zuciyar nema. In dai da Audu to ba ni da matsala, na shaƙu da kai Audu." Sai ta fashe da kuka. Dagaci ne ya buga wa Gaji waya ya faɗa mata tana zaune tare da ɗan birni. Ta miƙe zumbur ta ce, "Audun maƙanina ya mutu, mai magani ya kashe mana Audu. Nan gaba Audu shine zai zama ubanmu idan ba ran baba. Wayyo!" Ta fice tsakar gida da gudu, ta yi wuri-wuri ta dawo ciki da gudu ta ce, "Ɗan birni, Audu babu, fam fam fam." Zayya tana ji ta ce, "Kamar a kansa aka fara mutuwa, halin tsiyar kuma ya jawo muku." Gaji ce ta fito da ƙaton hijab za ta tafi gida. Ta kalli Zayya ta ce, "Murnar mutuwa murnar banza ce, gobe za ta iya faɗawa danginka. Dan kin yi murna ina nan zan ji ta faɗa kanki, banza akuya." Zayya ta miƙe tana bala'i, "Ni na kashe miki Audun, me ya dame ni?" Gaji tana cikin zafin mutuwa bata san sanda ta ɗauki Zayya ta yi sama da ita ta doka ta da ƙasa ta tsallake, ko juyowa bata yi ba ta fice. Ɗan birni ya kalli Zayya da ke murƙususu a ƙasa ya ce, "Ke kika jawo kanki." Ya taimaka ta miƙe, sannan ya bi bayan Gaji ya sa ta a mota ya ba ta kuɗin mota ya ce sai gobe zai zo, ta tafi. Gaji tana zuwa gida ta iske har an kai Audu sai 'yan zaman makoki. Ciki ta shige tana kuka, ba wanda ya kula, ta wuce ta kwantar da kanta a ƙafar Gwaggo. Ita ma Gwaggo zuciyarta ta sake karyewa, suka sake fashewa da kuka a tare, saboda Gwaggo ita kuma ta fi son Audu duk cikin yaranta. Mata an cika ɗakin, 'yan uwan Gwaggo da na dagaci da 'yan gari suka ce sai haƙuri, kowa na haka ne. Gwaggo ta ce, "Yaron nan ba dai ya ci zalin wani ba, sai dai a ci nasa. Haka abinci idan aka ci ya ce, 'Gwaggo bari na miki shara.' Yaron nan haka zai share min ɗaki na tas, har wanke-wanke wallahi sai dai idan baya gida. Wata rana ya ce, 'Gwaggo idan na yi kuɗi zan kai ki Maka.' Na ce to Audu na, ashe Audu ba zai rayu ba. Na gama sa rai Audu idan ya yi kuɗi zai kai ni Maka." Gwaggo ta fashe da kuka. Anta Amarya ta ce, "Audu kullum yaron nan ki duba kullum yana ɗakina, komai ya ce anti zan miki. Hatta ma wankin nan ba na yi a gidan nan. Audu ke tattarawa ya yi min." Gaji ta ce, "Haka wancan satin da ya je gidana ya ce, 'Gaji ni dai 500 za ki bani.' Na ɗauko na bashi, ya ce yauwa wataƙil ma ba za ki sake bani ba har abada. To ba sai ma na sake dawowa gidan naki ba." 'Yan ɗakin suka ɗauki kalmar Allahu Akbar ya ji a jikinsa, su Gaji suna ta kuka kamar ba gobe. A can ɓangaren Sabarin, a waya ta kira ta sanarwa da mama da papa tare da iya mami. Iya mami har faɗin mami ta ji ta ci mutuncin mami, ta ce kuma wallahi matuƙar bai dawo da Sabarin ba, ba za ki ji ta daɗi ba. Mami ta kalle ta kawai ta ce, "Sha sha sha jahila wacce bata san me take ba." Mama ta ja kwafa ta yi waje. Lokacin amaryar Babba Ummin Haidar ta shigo sashen mami. Ta ji abin da ke faruwa bata ce komai ba saboda ita duk abin da ake yi a gidan ba ta shiga. Daga ita sai yaranta sai danginta, miji ne kuma a hannunta yake. Sai abin da ta ce, to menene abin da za ta zafafa? Shi yasa har wajen mami take shigowa idan ta ga dama. Tana jin ma abin da ake magana a kai kawai ta fice ta koma fat ɗinta, ta ɗauki waya ta kira sahibinta Baffa, suka shiga hira suna soyewa. Ita kuma mami bata san ma namba ɗinsa ba in banda ta Najeriya. Iya mami tana gama masifarta, mami ta kira Nawar. Yana shirin fita ta kira wayarsa, ɗagawa suna gaisawa ta ce, "Da gaske ka saki Sabarin?" Nawar a falo ya zauna ya ba wa mami labarin abin da ta yi. Ya ce, "Dama na gaji wallahi da abin da yarinyar nan take mun." Mami ta ce, "Ka yi haƙuri Nawar, ka maida ta ɗakinta." Zai yi magana ta ce, "Ba na son ji, umarni na baka kawai." To kawai ya ce ya kashe wayarsa ya fita abinsa, bai dawo gidan da wuri ba ma har ƙarfe 11 na dare. Shiru shiru, gajiya ne da jiransa, ga abinci ina ta gadi saboda matuƙar kana da kishiya to sai ka kula da abincinka sosai. Kar a haɗa maka mugunta. Ina falo ina gadin abinci har na je na yi shirin bacci cikin 'yar guntuwar rigar bacci na purple. Ina zaune a falon har na fara gyangyaɗi. Wayarsa na kira bata shiga ba, na ci gaba da jira sai gashi ya dawo, ko ƙarar mota ban ji ba sai sallamarsa na ji kawai ina ta gyangyaɗi na. Idona na buɗe a hankali na kalle shi ina murmushi, na amsa sallamarsa tare da miƙewa na ce, "Sannu da zuwa." Ya ce yauwa, shi ma da murmushi yana kallo na. Rigar baccin ta masa kyau, na yi kyau a ciki. Ya ce, "Baki bacci ba? Ina ta jiran ka ko lafiya ko ba lafiya ba ban sani ba."
Gashi ina ta kiran ka ta ƙi shiga. Ya kalle ni tare da cewa, ashe kin damu da ni haka? Ido na lumshe na buɗe su tare da cewa, mace da mijinta ta ya ba za ta damu da abinta ba? Haka kawai ya tsinci kansa da jin wani daɗi a ransa har ya kasa ɓoyewa sai da ya murmusa. Na ce abincin fa, wanka zan yi. Na ce no, ai gara ka ci kawai, idan ka tafi sama ba sakkowa sai bacci, ai ya fi daɗi. Hannunsa na riƙo muka zauna a dining na yi serving nasa. Ya ɗauki spoon yana cewa, wai ke duk a wannan ƙazamin gidan naku kika iya girki haka? Kullum da kalar da kike yi. Dariya ne na ce, da fa sanda na zo daga ƙauye cewa na yi ba zan yi iskanci ba. Ba wanda zan ba wa jikina. Kuma a gidan babu mai baka abincinsa kyauta. Komai ba mutunci sai da kuɗi. Kaga duk yanda muke da su Sera, da a ce yanzu zan koma can da zama, to sai na yi bariki, babu mai iya bani ko ruwa kyauta. To da na zo gari, Saralan ta ɗauki nauyina na 2 weeks. Kullum tana ce min na fara fita straight, na ƙi yarda. Shi ne ta ce ba za ta sake ciyar da ni ba, ta yi ƙoƙarinta. Sannan ɗakinta ba zan kwana free ba sai na fara biyan kuɗin haya. Sai na ce ni dai ba zan siyar da jikina ba. Sai na ce da zan samu aikin wanke-wanke da shara da na yi. Sai ta ce ga masu ɗan kuɗi a gidan tsab za su biya ni. Lokacin ta haɗa ni da White Star da Erzabil, na fara musu girki da ayyuka, aike da sauransu. Kullum a gidan ana rena ni, ana min kallon banza. Dare ɗaya na ji babu abin da nake so face na fara karuwanci. Burina ya dawo kawai so nake na shahara a karuwanci. Sunan har wani daɗi yake min. Kamar fa mai aljanu. Lokaci ɗaya na ji idan ban fara karuwanci ba sai na ji kamar ma ni ba mutum ba ce. Kawai burina ni dai maza su ɗauke ni su ɓata ni. Gaba ɗaya kunyata ta gudu. Dama zama a gidan tunda a gabanmu har sex ana yi. Zancen banza kuma tun kana da kunya har sai ta gudu. Ai tun da na sa a raina zan fara duniyanci gaba ɗaya sai da na fi 'yan gidan fitsara. Amma lokacin ko an fita da ni kwalta sai dai na gama tallan jikina a titi. Ina a zo a ci daɗi, motocin maza iri-iri suna zuwa, sai na ce sai idan za a biya daga miliyan 1 zuwa sama. Saboda headquarter ɗina a cikin GRA take, komai akwai a ciki. Kowa sai ya yi tafiyarsa, ai an sha fama. Kawai na yanke masa labarin iya nan ganin Sabarin ta fito ta wuce kicin. Na ce ka ci abincinka ka tsaya kana kallo na. Ko spoon ɗaya baka ci ba, labarin naku ne ba daɗin ji. Spoon ɗin na karɓe na ce kawo na baka a baki. Sake karɓewa ya abinsa ya fara cin abincinsa da kansa. Sabarin ce ta fito ta ja tsaki ta ce aikin banza, wa za ki nuna kula da miji? Na ce ke zan nunawa, ke me kika iya idan ba bacci ba? Zuwa na gidan nan bawan Allah ba kya ba shi haƙƙinsa. Gashi nan daga zuwa na saboda yawan amarci gaba ɗaya na kwashe vitamin C da B da E da D da F duk na kwashe su a jikinsa, babu saura ko ɗaya na bar ki nan. Ke gashi nan kullum sai karmashewa kike kamar ana yankar naman jikinki ana miya da shi. To babu minerals duk na haɗa na kwashe daga jikinsa. Ba abin da kika iya sai faɗa da bala'i. Sabarin ta ce ke har wani daɗi zaki? Na ce fes ma kuwa, domin an ce yadda bakin mace yake ƙato can ma haka yake ƙato. Ƙaramin baki ƙaramin can wajen. Nawwar yana jin mu ya gaji da faɗan mu ya miƙe ya ce yanzu duk ku akan wannan kuke faɗa? Ya nuna antenarsa yana cewa to ku yanke ku raba ta, kowacce ta ɗauki tata. Na ce kawo wuƙa ka ga aiki. Dariya ya ce mu je, ya janyo ni. Sabarin tana tsaye sororo, ina tafiya ina girgiza mata jiki. Na ce mu je obin ya ɗauki ɗumi sai gashi. To masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya cikin wannan littafin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai. Kada dai ku manta masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ne kaɗai zai sa a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin. Auwal Asa ke tare da ku. Ina godiya.